Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa wannan shiri namu da muke karanta muku ƙayatattun littattafai na farin jarumtaka. Gobarar Annoba, littafi na 7, wallafawar marubuci Mansur Usman Sufi. Don masu saurare ba su manta ba, shirin da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji yadda jaruma Nusaibat ta samu nasarar dawo da gwaggon biri Kishimaru zuwa siffarsa ta ainihi, har muka ji yadda ya mata alƙawarin taimaka mata zuwa birnin Kisra domin ceto rayuwar Gimbiya Suhaimat daga hannun Sarki La'umar. Yanzu shirin namu zai ɗora. Jarumar tana sanye da fararen tufafi tun daga ƙasa har sama. Hatta rawan da ke kanta fari ne sal, haka ma dokin da take kai ya kasance ingarma gwanin ban sha'awa. Jarumar tana tafiya ne a cikin wani irin daji ma'abocin dogayen bishiyoyi, tsaunuka haɗe da kwazazzabai. Lokacin da ta shafe tsawon zango 5 tana wannan tafiya, sai ta fara sassarfa. Nan take ta fahimci cewa dokinta ya gaji ainun. Kawai sai ta ja linzamin dokinta ta tsaya, sannan ta sauko ƙasa ta ɗaure dokin a cikin wata bishiya. Sannan jarumar ta buɗe sarkarta domin ta yi alwala, amma sai ta ji babu ruwa a ciki. Dan fa hankalin jarumar ya yi mummunan tashi kuma ya dugunzuma ainun. Tana cikin wannan hali ne ta hango ta ƙorama ruwa na gudana a cikinta. Cikin matuƙar farin ciki jarumar ta durfafi ƙoramar gadan-gadan, hannunta na hagu riƙe da wannan salka da nufin ɗiban ruwan da ke ciki. Kaito, tabbas rashin sani ya fi dare duhu, inda a ce wannan jaruma ta san abin da zai biyo baya, da bata kusanci wannan ƙorama ba. Da isar ruwa jarumar bakin ƙoramar, sai ta sanya salkarta da nufin ɗiban ruwan ciki. Kwatsam ba zato babu tsammani, sai ga waɗansu girɗagin ɗan dakaru masu ƙirar samudawa suna tasowa daga ƙasan ƙoramar. Waɗanda ke ɓoye a duhuwar bishiyoyin dajin kuwa suka rinƙa fifitowa suna yi wa jarumar ƙawanya. Adadin dakarun ya kai guda 5,000, dukkaninsu suna shirye cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Fuskokinsu a murtuke suke, kai ka ce tun da Ubangiji ya halicce su ba su taɓa dariya ba. Tabbas waɗannan dakaru sun kasance abin tsoro ga duk wata halitta mai numfashi. Suna ɗauke da miyagun makamai, dangin gatari, takobi, mashi, sungumi gami da makaman da ido bai taɓa gani ba, kuma suka kasance barazana ga duk wata halitta mai numfashi. Ko da jarumar ta yi arba da waɗannan dakaru, sai ta miƙe tsaye zumbur ta zare takobinta, aka fara kallon kallo tsakaninta da mayaƙan. Nan fa mayaƙan suka cika da matuƙar mamaki kuma suka fusata ainun. Ba komai ne ya sanya hakan ba, sai domin ganin yadda jarumar bata tsorata ba ko da yaya da ganinsu. Babban abin da ya fusata mayaƙan shine ganin yadda cewa tunda suke sana'a su ta wannan fashi da makami ba su taɓa ganin jaruma mai dakakkiyar zuciya irin ta ba. Tabbas inda a ce mutum zai ga yadda waɗannan jaruma ta fuskanci dubban mayaƙan, dole ne jinjina mata ya tabbatar da cewa ta cika mace mai kamar maza. Lokacin da aka fara kallon kallo tsakanin jarumar da mayaƙan, sai wani narkeken ƙato mai ƙarfi na Allah ya isa ya fito daga cikin mayaƙan, yana da faffaɗan ƙirji tamkar faranti mai cike da curin curin tsoka. Idanuwansa jajaye ne kamar an ziga ɗan buɗa a wuta. Girman jikinsa kuwa ya kai a haɗe dakaru biyu waje guda. A ƙugunsa akwai wata jibgegiyar ɗamara, ta dai wannan ɗamara an yi ta ne da zallar baƙin ƙarfe mai tsananin kaurin tsiya. Garjejen ƙaton ya tako tafka tafkan ƙafafunsa, ya zo kusa da inda jarumar take yana huci tamkar zai ci babu, ya buɗe wawa keken bakinsa mai kama da ƙofar gari yana mai daka mata tsawa. Ya ce, ya ki wannan rafkananniyar jaruma a cikin jaruman duniya. Ki sani cewa Sadauki Ausur shugaban 'yan fashin wannan nahiya, kin yi babban kuskure da kika fito kika yi gaba da gaba da ni kika faɗa tarkona. Tabbas babu abin da ya kamace ki face in yi miki fyaɗe a halin yanzu, sannan in miki kisa mafi muni. Ko da faɗin hakan sai shugaban 'yan fashi Ausur ya yi wa yaransa inkiya ta wutsiyar idanu da ke nuna cewa su kamo masa jarumar. Kawai sai dakaru 7 suka yunƙura zuwa kan jarumar suna ihu da kuruwa mai firgitarwa. Ko da ya rage bai fi saura taku 5 tsakanin su da mayaƙan ba, sai jarumar ta dako tsalle daga inda take tamkar an harbo ta daga cikin baka, ta yi katantanwa a saman dakarun. Aikwas nan take ta zubar da dakaru sama da guda 30, sannan ta dira bisa kafafunta. Tabbas mai ƙarfi sai Allah ya isa. Ana haɗuwa aka rugunsume da wani irin azababban yaƙi. Kura ta turnuƙe sararin samaniya. Ƙarau karamniyar ƙarafa da ihun mazaje ya cika dodon kunne. Nan fa jarumar ta zamo tamkar hatsabibiya a tsakanin mayaƙan, tana shayar da su azabar kaifin takobinta. Cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta ta ban al'ajabi. Wani ɓangare daga cikin mayaƙan na ihu da kuruwa mai firgitarwa suna kawai jarumar sara da gatarinsu. Cikin zafin nama jarumar ta sunkuya, saran ya huce ba tare da ya same ta ba.
Sannan ta taso zuwa sama, ta sanya hannunta ɗaya ta kama hannun badakaran ta ɓalla masa, ta jefar da shi zuwa ƙasa, ta ci gaba da saran mayaƙan da ke gabanta. Kafin cikar rabin sa'a, jarumar ta hallaka mayaka sama da 500. Ko da ganin abin da ya faru, sai dukkanin sauran mayaƙan da suka ɗaga makamansu suka yi kururuwa suka afkawa jarumar. Nan fa waje ƙara yamutsewa da ihun dakaru fiye da ɗazu. Sassan jikunan mayaƙan suka dinga shawagi a sama suna zubowa ƙasa tamkar ruwansu ake yi daga sama. Duk wani abu da ke wakana tsakanin jaruma da mayaƙan, Sadauki Ausur na tsaye a gefe guda yana kallo abin da ke faruwa. Yayin da ya ga yadda dakarunsa ke yin muguwar hallaka, sai takaici da baƙin ciki suka tunike shi, kuma jikinsa ya kama tsuma, gashin kansa ya mimmike. Nan take dakawa dakarunsa tsawa da su ƙara afkawa jarumar. Lokacin da sa'a 2 ta shuɗe da daƙiƙa 160 ana wannan fafatawa, sai zamo jarumar ta kashe fiye da rabin dakarun. Ya zama na duk inda mutum ya duba babu abin da zai gani face gawarwakin dakarun birjik kwance cikin jini, babu kyan gani. Sa'ad da shugaban 'yan fashi Ausur ya ga jarumar ta kashe fiye da rabin dakarunsa, sai buɗe aljihun rigar sai ɗauko wani usur ya hura shi. Faruwa hakan ki da wuya sai ga waɗansu dakarun na daban su kimanin 5,000 na fitowa daga kowace kusurwa a dajin ɗauke da miyagun makamai suka ci gaba da afkawa jarumar. Nan fa jarumar ta zamo tamkar an ajiye ƙwayar gero a cikin dandazon tururuwai saboda yadda mayaƙan suka yayyame ta. Jarumar ta ci gaba da saran dakarun tana zubar da su a ƙasa matattu kamar tana karkaɗe busassun ganyayyakin bishiya a lokacin bazara. Karamniyar ƙarafa ta ci gaba da yawaita, jini ko ya dinga malala yana cakuɗuwa da ƙasa babu kyan gani. Nan take waje ya cika da mutuwar sadaukai. Hankakan mutuwa ya wanzu yana kai komo a wajen ɗaukar rayuka. Ana cikin wannan yaƙi ne kwatsam sai wani sadauki daga cikin mayaƙan ya wurgowa jarumar gatarinsa. Gatarin ya taho cikin iska yana matsanancin gudu. Ko da ya rage bai fi saura kamu 4 tsakaninsu da inda gatarin jarumar take ba, sai kawai jarumar ta waiga cikin zafin nama da ƙwarewa ta tafe gatarin, sannan ta wurga badakaran. Aiko gatarin ya sare kawunan dakaru sama da 10, gaba ɗayan suka zube ƙasa matattu, ko shura ba su ba. Kafin cikar rabin sa'a mayaƙan sun rinjaye jarumar, sun samu nasarar kai ta zuwa ƙasa. Abin tambaya nan shine, daga ina wannan jaruma ta fito, kuma menene ya kawo ta cikin wannan daji? Ita dai wannan jaruma ta fito ne daga wata nahiyar ƙasashen Larabawa a wata babbar ƙasa da ake mata laƙabi da suna Darul Ayyam. A birnin Darul Ayyam, kimanin shekaru 420 da suka shuɗe, an yi wani ƙasaitaccen sarki da ake wa laƙabi da suna Abu Huzaifa ibn Habashiya. Sarki Abu Huzaifa ya kasance gawurtaccen mayaƙi, yana da dukiya da sanin ilimin tsafi. Sarki Abu Huzaifa ya kasance gawurtaccen mayaƙi, yana da tarin dukiya, sanin ilimin addinin musulunci da tausayin talakawan shi. Duk wanda ya aikata laifi tsakanin basarake ko talaka, babu wani bambanci wajen yanke hukunci. Bisa wannan dalili ya sanya jama'ar birninsa ke matuƙar ƙaunarsa. Gaba ɗaya nahiyar babu wani masanin addini kamar shi. Domin sau tari idan za a amsa wata fatawa a wasu nahiyoyi na musulunci, sai an kawo zuwa gare sa sannan yake warwarewa. Yana da 'ya'ya guda biyu da ake kiransu da suna Luzaiba da Zulaihat. Luzaiba da Zulaihat sun kasance kyawawa na gaban kwatance, da tsayawa masalta kyawunsu zai iya zama ƙauyanci sai da abin da idanu suka gani kawai. Gaba ɗaya birnin babu manyan jarumai kamar su. Tun suna yara ƙanana Sarki Abu Huzaifa ya fahimci cewa Zulaihat ta fi Luzaiba kula da addini da lokutan ibada. Lokacin da ya zamana sun fara tasawa sun kai shekara 9, sai sarki ya fahimci cewa Luzaiba ba ta tsaye da sallah. Bisa wannan dalili ya sanya yake yi mata hukunci mai tsanani. Mutane da yawa suna kawo ƙorafin Luzaiba ta ci zarafinsu ko ta ƙwace musu dukiya da makamantansu. Lokacin da Zulaiha ta fahimci cewa ‘'yar uwarta tana cikin wannan hali, sai ta yi mata nasiha akan irin muguwar laifukan da take aikatawa. Yayin da Zulaiha ta yi mata nasihohin, sai Luzaiba ta yi burus ta nuna cewa ba za ta karɓi nasiharta ba. Al'amarin da ke fusata Zulaihat kenan, har ta kai ga sun kacame da azababban yaƙi a junansu, ta kai ga sun yi wa juna rauni, jini na zuba a jikinsu, jini na ɗiba su su zube ƙasa wangwal. A daidai wannan lokaci ne Sarki Abu Huzaifa da jama'a ke isowa wajen. Ko da ya ga abin da ke faruwa, sai ya umarni a yi gaggawar ɗaukar su a shigar da su gidan sarauta domin yi musu magani. Kashe gari da duku-dukun safiya, Sarki Abu Huzaifa ya tara jama'a fada shi, sannan ya gurfanar da Luzaiba a gaban jama'a kamar yadda ya ce. Sarki Abu Huzaifa ya ɗaga hannunsa sama, fadar ta yi shiru, kana ya buɗi baki cikin tsananin damuwa ya ce, ya ku mutanen wannan ƙasa mai albarka, ku yi sani cewa bisa mummunan laifukan da ‘'yata Luzaiba ke aikatawa, A wannan ƙasa tawa. Bisa wannan dalili ya sanya zan yi amfani da wannan dama bisa tsarin musulunci, zan tura ta zuwa gidan kaso ya tsawon kwanaki domin hakan ya zamo darasi ga mai aikata iya miyagun laifuka kamar ta. Sa'ad da Sarki Abu Huzaifa ya zo da nan a zancen shi, sai fadar ta kaure da hayaniya, jama'a suna masu cewa lallai Sarki Abu Huzaifa ya cika mutum mai adalci gami da riko da addininsa, yadda ya yanke wa 'yar cikinsa hukunci a kasancewarta na sarauniya kuma gimbiya. Nan take suka ji ƙaunar Sarki Abu Huzaifa ta sake shiga zuciyarsu da 'yarsa Zulaiha fiye da koyaushe. Ba tare da ɓata lokaci ba, Sarki Abu Huzaifa ya umarci dakaru suka ci sakeyar Luzaiba zuwa gidan kaso. Nan take fadar ta watse, kowa ya kama gaban shi. Bayan kamar kwanaki 30 bayan fitowar Luzaiba a kurkuku, sai aka kama ta da laifin kashe wani attajiri da kwashe dukkan dukiyoyinsa. Ko da faruwa hakan, sai takaici ya turnike Sarki Abu Huzaifa ya dinga zubar da hawayen baƙin ciki. A daren wannan rana ne aka yanke wa Luzaiba hukuncin kisa. Wani mashahurin matsafin sarki da ake kira da suna Burzam ya turo ɗansu dakarun aljanu suka ɗauke Luzaiba. Tun daga wannan rana, Luzaiba ta ci gaba da rayuwa a hannun Sarki Burzam, yana nuna mata soyayya tare da ɗaukar mata alƙawarin cewa lallai duk daren daɗewa sai ya je birnin Darul Ayyam ya ƙwato mata karagar mulkin birnin. A birnin Darul Ayyam kuwa sai ya zamana cewa dare da rana Sarki Abu Huzaifa na bincike akan inda Luzaiba ta shiga. Ya zamana shekaru 2 sun shuɗe babu labarinta. A daren wata rana ne sarki ya shiga halwa bisa taimakon Ubangijin Musulunci, sai mafarki inda Luzaiba take tana cikin hali, dan fa baƙin ciki ya kama shi. A mafarkin ne ya tabbatar masa da cewa tabbas Luzaiba tana raye a hannun Sarki Burzam. Ko da ganin wannan al'amari sai hankalinsa ya sake dugunzuma ainin. Abinda bai yi masa daɗi ba shine yadda aka yanke yadda da ƙarshe yanke shawarar tura 'yarsa Gimbiya Zulaihat domin ta je ta ceto rayuwar 'yar uwarta Gimbiya Luzaiba daga hannun Sarki Burzam. Wannan shine dalilin da ya sanya wannan jaruma ta shigo wannan daji domin nemo 'yar uwarta jaruma Luzaiba a hannun Sarki Burzam. To masu saurare, a nan shirin namu zai ɗiga aya a cikin wannan ƙayataccen littafi na Gobarar Annoba, wallafar Mansur Usman Su. Ku tara da mu a shiri na gaba, ku huta lafiya.